Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin a rana irin ta yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 31 ga Disamban 1983, Janar Buhari ya wa Alhaji Shehu Shagari juyin mulki. Tun bayan da Janar Obasanjo ya miƙa mulki ga farar hula ranar 1 ga Oktoban 1979, aka fara samun takun saƙa tsakanin shugaban ƙasa Shehu Shagari da manyan kwamandojin sojin Najeriya. Inda dangantakar tafi tsami shine batun rikicin iyaka da ƙasar Chadi. A ranar 18 ga Afrilun 1983, dakarun Chadi ƙarƙashin Hissène Habré suka kama wasu ƙananan tsibirai 19 da ke cikin tafkin Chadi. Don haka, babban kwamandan rundunar soja ta uku, Manjo Janar Muhammadu Buhari ya umarci dakaru su rufe iyakar ƙasashen biyu. Buhari ya ɗauki wannan matakin ne ba tare da izinin shugaban ƙasa ba. Kuma lokacin da shugaba Shagari ya ga abin da ya faru, sai ya umarce shi ya buɗe kan iyakar. Amma ƙememe Buhari ya kafe a kan bakansa, inda ya ce ba zai taɓa amincewa ya buɗe iyaka abokan gabansa su samu abinci ba. Ana cikin wannan turka-turkan ne Janar Buhari ya yi nasarar ƙwato tsibiran da Chadi ta ƙwace, har ma ya raraki sojojin Chadi inda ya keta kilomita 50 a cikin ƙasar. Wannan ma ya ƙara jawo saɓani tsakaninsa da shugaban ƙasa. Kuma tun daga wannan lokaci, dakarun sojin Najeriya suka fara kitsa juyin mulki a tsakaninsu. Jagororin juyin mulkin dai sun haɗa da Manjo Janar Muhammadu Buhari da Manjo Janar Ibrahim Babangida da Birgediya Ibrahim Bako da Birgediya Sani Abacha da Birgediya Tunde Idiagbon, sai kuma Laftanar Kanar Aliyu Muhammad Gusau da Laftanar Kanar Halliru Aƙilu da Laftanar Kanar David Mark da Laftanar Kanar Tunde Ogbeha. Akwai kuma Manjo Sambo Dasuki da Manjo Abdulmumin Aminu da Manjo Lawan Gwadabe da Manjo Mustapha Jokolo da Manjo Abubakar Umar. Sai dai da yake juyin mulki ba shi yiwuwa sai da kuɗi, sai suka janyo hamshakin ɗan kasuwa, Chief Moshood Kashimawo Olawale, wato MKO Abiola. Da fari sun so ƙaddamar da juyin mulkin ne kafin zaɓen 1983, amma sai suka bari su ga abin da hali ya yi. Bayan da aka yi zaɓe a watan Agusta, shugaba Shagari ya yi nasara da gagarumin rinjaye kuma aka rantsar da shi a ranar 1 ga Oktoba. Sai a ƙarshen watan Disamba, lokacin da aka yi hutun sabuwar shekara, sai dama ta samu. A ranar Juma'a 30 ga Disamban 1983, Alhaji Shehu Shagari ya tashi daga Legas zuwa Abuja domin yin hutun ƙarshen shekara. Da misalin ƙarfe 2:30 na dare kuma, Birgediya Ibrahim Bako ya je kama Shagari a masaukin shugaban ƙasa da ke Aso Rock. Dama tuni aka wakilta Kanar Tunde Ogbeha ya shawo kan kwamandan dakarun tsaron lafiyar shugaban ƙasa, wato Kanar Bello Kaliyel. Ashe bai samu magana da shi ba. Don haka lokacin da Birgediya Bako ya isa masaukin shugaban ƙasa da ke Abuja, sai masu gadi suka buɗe masa wuta, nan take suka kashe shi. Amma dai cikin ikon Allah, shi kaɗai ne wanda aka kashe a wannan yunƙurin juyin mulki. Domin kuwa cikin daren an samu fahimtar juna tsakanin dakarun juyin mulki da masu tsaron shugaban ƙasa. Da misalin ƙarfe 2:30 na dare aka yi awon gaba da shugaban ƙasa zuwa Kaduna. A rana irin ta yau kuma, wato 31 ga Disamban 1983, da misalin ƙarfe 8:30 na safe, sai ga sanarwa a gidajen rediyo daga Birgediya Sani Abacha cewa sojoji sun ƙwace mulki. Da ƙarfe 10:30 na dare kuma sai Birgediya Abacha ya ayyana Janar Muhammadu Buhari a matsayin sabon shugaban ƙasa. Washe gari kuma, wato 1 ga watan Janairu na 1984, Manjo Janar Muhammadu Buhari ya yi wa al'ummar Najeriya jawabin kama mulki. Tun daga nan ya ci gaba da murza zarensa har zuwa lokacin da babban hafsan sojojin ƙasa Manjo Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya kifar da gwamnatinsa ranar 27 ga watan Agustan 1985, wato dai shekararsa guda da watanni 8 a kan karagar mulkin Najeriya. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi.